Ya faɗi. Ok, mu ƙara hudda wasu kurakurai yanda gobe kan wannan tarkon ya ƙara ɗaukar mu.
Haka.
Wawa, insha Allah muna nan muna ta nazari. Amma abin da nake so jama'a ta gane, mu muna yin shi kamar mu kamar mai neman mai kasuwa ne kwa.
Haka.
Mu 'yan kasuwa ne saboda Allah. Mahi yawa muna yin shi muna dibawa mu gani ina ne kasuwar mu kamar bata da ƙarfi, za mu tara mutane yanda za mu tada ta.
Haka.
Kenan mutane su hudda a kansu da kamar an ce tunda babu shi a rubuce, an ce in mutum ya ci coupe a gurin shi a garin su za a yi. Mutane su hudda wannan daga kansu. Tunda coupe yanzu takobi akwai wanda yake iya ci wannan shekara kuma shekara ta gaba ya ci. In abun abu ta haka nan ne kenan ana iya yi, wani yana iya cin coupe sai ta bana ya ci baɗi, Allah ne yake ba da, kuma ya ci hallau shekara ta gaba. Kenan su uku za a gare shi. Mutane su gane vraiment wannan zance ba mu yi shi ba kuma ba haka nan ba ne ba. Wanda watakila aka samu a kunnen su, Allah ba su haƙuri. Wawai, kuskure ne aka yi, vraiment muna neman gafara kuwa. Wawai, muna fatan wannan gamuwa da muka yi, Allah Ubangiji ya kama mu, ok, cikin zumunci, cikin son juna, mu samu mu yi lahiya, mu ƙare lahiya, kowa ya koma gidan shi lahiya cikin dariya da nishaɗi.
Haka ne.
Wawai. Haza wassalam. Fédération da ministère da suka ba mu ƙarfin gwiwa har muka ga wannan rana. Ina ƙara jan hankalin mutane, wannan abu da kamfanin Airtel yake yi, vraiment abu ne wanda kaman a yanda muka gane kokowa, yanda aka maida ta a Niger, ta na ƙara ƙarfafa danƙon zumunci. Sai muka identifiyan ta, muka ce za mu kawo goyon baya a ƙara bunƙasa ta.
Haka.
Parce que abu ne mai ƙara ƙarfafa zumunci. Don saboda shi kuka ga kowace shekara ake zuba kuɗi shi, gaskiya na ƙarfafa zumunci ne kuwa.
Haka.
To in ya zamanto ana shiga cikin irin wannan situation ɗin, gaskiya bai yi ba.
Sai a yi découragé.
Wanda suke gaban abubuwan wannan fa ba wasu ba ne ba. Mu ne ƙannanku, ɗiyanku, wataƙila wasu su ce yayyunsu ne, 'yan Nijar.
Haka.
To dan Allah dan Annabi mutane kowa ya sa ma zuciyar shi ruwan sanyi.
Haka.
Kowa ya ɗauki wannan abun kamar abun gidan shi ne, abun shi ne. Vraiment mu samu da hannu da hannu mu hudda juna kunya. Yanda in muka tsara a cikin Nijar ko a ƙasashen waje, ya zamanto yana ƙayatar mutane har su zo su ɗauke shi kamar example.
Gaskiya ne.
Uwaye da kakanni mun ga yanda ake yi. Vraiment bai kamata ba. Wanda zuciyarsu ta yi zahi, da sunan kamfanin Airtel muna ba su haƙuri. Allah ya ba jama'a haƙuri.
Amin.
Vraiment ba a yi shi ba, ba a yi shi ba ko dan a ƙuntata ma wani. Kawai abu ne in ya zamanto jama'a za ta gamu, sai a riƙa ganin wasu abubuwa, sai dai kuma a sa kamar me ake cewa sagesse da expérience da haƙuri.
Haka.
A samu a gane ma juna kuma a kalli gaba.
Haka shi.
Daga wajenmu